Masallacin garin Sokoto don ci gaba da darasin tauhidi da ingantacciyar aƙida ta musulunci daga littafin Aqidatut Tauhid na bijimin malamin musulunci Salih Fawzan, Allah ya tsare shi ya mishi kyakkyawan ƙarshe. Yau muna yammacin Juma'a, daren Asabar, 29 ga watan 12, shekaru 2023 miladiya. Za mu ci gaba inda muka kwana satin da ya gabata. A Aqidatut Tauhid muna da cikin babi na huɗu, mun kwana a fasali na 11, fasalin da ke magana ko bayanin hukuncin rantsuwa da wani Allah da tawassuli, a kamun kafa, da neman agaji, da neman taimako da halittu. Muna cikin wannan fasalin. Satin da ya wuce mun ƙare magana kan abin da ya shafi rantsuwa da wani Allah Maɗaukakin sarki. Yau za mu tashi kan tawassuli da abin nan halittun Allah Maɗaukakin sarki. A shafi na 141 kenan, daidai za mu tashi farkon shafi ne, shafi na 141. Malam ya ce ba a tawassulu bil makhluqi ila Allah ta'ala. Wannan abin da za mu ji kenan, hukuncin tawassuli da halittu na Allah madaukakin sarki. Shi ne malam ya ce a tawassulu bil makhluqi ila Allah ta'ala, neman kusantar Allah madaukakin sarki bil makhluq, da ababen halitta, ma'ana da halittu. Shi za a yi magana ne. Sai mala ya ce maka a tawassul huwa taqarrubu ila shay'i wa tawassul ilayhi. Yanzu yana magana, yana ba mu, yana ta'arifi na tawassul, yana ba mu definition na tawassul. Sai ce a tawassul, abinda ake nufi da tawassuli, huwa taqarrubu ila shay'i wa tawassul ilayhi, shine kusanta zuwa ga wani abu, wa tawassul ilayhi, da kuma saduwa zuwa gare shi. Kalmar at-tawassul, wannan shi abin da ake nufi da ita a larabci. Ni an ce at-tawassul shine at-taqarrub ila shay, kusantar wani abu da kuma saduwa da abin. Wannan ita ce ma'ana at-tawassul. To sai ce wal wasila, ita kuma al-wasilatu ya ce al-qurbu ko kuma al-qurbatu, kusanta. Wannan shi abin da ake nufi da su. In an ce at-tawassul, ga abin da ake nufi da shi. In an ce alwasilatu, ita kuma ga abin da ake nufi da alwasila. Sai malam ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wabtahu ilayhi wasila, ku nemi kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki, ma'ana ku nemi abin da zai kusanta da ku zuwa gare shi. Wabtahu ilayhi wasila, kenan sai ya zama wabtahul wasilata ilayhi, ku nemi abin da zai kusantar da ku zuwa ga Allah madaukakin sarki. Al-Ma'ida aya ta 35. Ai al-qurbata ilayhi subhanahu bi ta'atihi. Malai ce ma'anar wannan shine mutane su nemi kusanci zuwa ga Allah wanda sarki ya tabbata gare shi bi ta'atihi, da yi masa da'a, ta hanyar yi masa da'a. Kaga can da aka ce wabtagu ilayhi wasila, ku nemi kusanci zuwa ga Allah, to da me za ku neman kusanci zuwa ga Allah? To shi ne malam sai yake mana bayani, yake mana tafsirin aya a taƙaice.
Ya nuna mana ana neman kusanci ne zuwa ga Allah madaukakin sarki da kyawawan ayyuka, ko a ce ta yi masa da'a. Ya ce wata ba'i mardati, da kuma biyar abin da yake yarda da Allah madaukakin sarki, ma'ana da yin abin da Allah yake so. Wannan shine tafsirin ita wannan aya, ko mu ce wannan abin nan, gabar wannan aya ne. Wabtagu ilayhi wasila, ku nemi kusanci zuwa ga Allah, ma'ana ku nemi kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ta hanyar yi masa da'a da kuma aikata abubuwan da yake yarda da su. Sai ma ya ce maka wattawassulu isma. Yanzu an kare, mun ji ma'anar tawassuli, mun ji ma'anar wasila. To bayan wannan sai malam ya ce maka wattawassulu isma, neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. To wannan kashi ne. Al-qismul awwal tawassulun mashru'un wa kitab. To sai mu ce wa tawassulu qismani, neman kusanci kashi biyu ne. Sai mu cire neman kusanci zuwa ga Allah, sai a cire ƙarin Allah da na ƙara nasu kuskure. Wa tawassulu qisman, neman kusanci ya kasu kashi biyu, ya kasu gida biyu, ya rabu gida biyu. Sai malam ya ce maka al-qismul awwal, kashi na farko, at-tawassulu, abin nan, tawassulun mashru'un, akwai tawassuli wanda an shar'anta, wa huwa anwa'un. Shi din ma tawassuli din, neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki wanda aka shar'anta, shi ma nau'uka ne, yana da nau'uka daban-daban. Mun gane ko? Yauwa, tawassuli gaba ɗaya in general kashi biyu ne. To na farkon, kashi na farko, sai ce maka tawassulul mashru'un, shine tawassuli wanda aka shar'anta. Shi kuma malai ce huwa anwa, nau'uka ne daban-daban, ba nau'i guda ba. Nau'i na farko cikin su, malai ce annawul awwal, nau'i na farko daga cikin nau'ukan tawassuli wanda aka shar'anta, kamun kafa zuwa ga Allah madaukakin sarki wanda aka shar'anta, neman kusanci ga Allah wanda an ka shar'anta. Sai malam ya ce maka at-tawassulu ila Allah ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi. Na farko shine neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki da sunayen shi da sifofin shi. Kaji na farko daga cikin neman kusanci ga Allah madaukakin sarki wanda aka shar'anta, ga nau'i na farko daga cikinsu shine mutum ya nemi kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki da sunayen shi da sifofin shi. Kama amara Allah ta'ala bi zalika fi qawli, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi umarni da wannan a cikin faɗar shi: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sunaye mafiya kyawu na Allah ne, fad'uhu biha, don haka ku kira shi da su, ku roƙe shi da su. In za ku kira Allah, ku kira shi da waɗannan sunayen. In za ku roƙe shi wani abu, to ku roƙe shi da waɗannan sunaye nashi da kuma su waɗannan abin nan a sifofin nashi. Sai madaukakin sarki ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda suke karkatar da sunayen Allah madaukakin sarki. Sayujzauna ma kanu ya'malu, da sannu a kwana a tashi za a sakanka musu da irin abin da suka kasance suna aikatawa na ilhadi da sunayen Allah, ma'ana na karkatar da sunayen Allah madaukakin sarki. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Daga cikin waɗanda muka halitta umma, akwai wasu mutane, akwai wasu jama'a, Su kan yahduna bil haqq, suna shiriya da gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da gaskiyar suke yin adalci, ma'ana da ita suke hukunci. Sai ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyin, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, da sannu za mu musu istidraji, za mu musu talala mai kamar sake daga nesa, ji Bahaushe. Sai Allah ya ce sai mu kama su min haythu la ya'lamun, ta inda ba su yi taɓa tunanin za a kama su. Allah madaukakin sarki ya sani. To Al-A'raf, wannan aya ce ta 180 daidai a suratul A'raf. Wannan aya ta 180 daidai ita ce ke da alaƙa da wannan nau'in tawassuli na farko da aka shar'anta. Aya ta 181 zuwa 182, da wannan malam ya kawo su ne domin cikon bayanin da aka ɗoro a aya ta farko. Amma a aya ɗin ta farko, ma'ana 180, to nan ne bayanin yake. Kaga ciki Allah madaukakin sarki ya ce yana da sunaye mafiya kyawu, ku kira shi da su, ku roƙe shi da su. Kaga kenan kana son ka samu kusanci zuwa ga Allah, to kana neman kusanci gare shi ta mi ta sunayen nashi, sai ka kira shi da su ko ka roƙe shi ya biya maka buƙata da su. Ka kira sunan Allah madaukakin sarki, ka ce mai Allah, ko ka kira shi Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Malik ko Al-Quddus ko As-Salam, har ya zuwa ya yi. To haka ne in buƙata kake da na wani abin da wani ɗan adam bai iya biya, to sai ka roƙi Allah madaukakin sarki ya biya maka. Wajen roƙon shi kana iya roƙo ne da sunayen shi, sai ka nemi buƙatar ka, ka nemi wani suna ne cikin sunayen Allah madaukakin sarki yake da alaƙa, yake daidai da wannan sunan, to sai ka kira Allah da wannan sunan, ka roƙe shi kuma da wannan sunan. Mun gane abin sosai? Misali, mutum na neman arziki sai ya kira ya Razzaq urzuqni, ya mai azurtawa ka azurta ni, ya Alim allimni, ya masani ka sanar da ni, ya mai ilimi ka ilmantar da ni, har ya zuwa ƙarshe. Ka diba me kake da buƙata, wani suna ne an daidai da buƙatar ta, to sai ka roƙi Allah shi, ka kira sunan sai ka faɗi buƙatar. Ana yin wannan. Kuma kana iya jero sunayen, ko ka jero su duka ɗari ba ɗaya, ko ka jero wani ɓangare daga cikinsu, ko da waɗanda ba su yi daidai da buƙatar ka ba ne, sai ka gama jerowa sannan da sai ka roƙi Allah ka faɗi buƙatun. Shi ma duka tawassuli ne da sunayen na Allah madaukakin sarki. Yawwa, ana yin wannan. Abin nan cewar da madaukakin sarki ya yi, daga cikin waɗanda muka halitta akwai wasu jama'a, akwai wasu mutane waɗanda yake su kan suna shiriya ne da gaskiya, ma'ana suna biyan gaskiya, suna akan addini na gaskiya wanda Allah yake so yake yarda da shi. Sannan kuma addinin ma abin da yake daidai ya tabbata kitaban wa sunnatan, ƙur'anance, hadisance, kuma akan fahimtar magabata na gari, to su bi suke yi. To shine cewa wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqq, sannan kuma bihi ya'dilu, kuma suna yin adalci ne da gaskiya. Ma'ana duk wani abu ya samu na hukunci tsakankanin mutane, meye daidai meye ba daidai ba, hukunci gefen addini, gefen mu'amalar da muke yau da gobe, gefen an ci dukiyar ne, an yi kaza an yi kaza, to kuma da wannan gaskiya suke yin adalci, ita suke yin hukunci yadda Allah ya ce shi suke da manzon shi, kuma akan fahimtar magabata na gari. To amma kaga tunda Allah ya ce wa mimman khalaqana ummatun, daga cikin waɗanda muka halitta akwai wasu al'umma waɗanda suke su yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, kenan akwai wanda yake su ko ba haka ba. Allah ya halicce su amma ba sa biyan gaskiya, don haka ba shirye ba ne.
Bayan ba su kan gaskiya kuma ba su hukunci da ita, ba su sa gaskiya ta zama musu alƙali, ba su yi yadda suka ga dama haka suke yi. Kashi biyu, akwai wanda yake gaba ɗaya su rashin biyan gaskiyar nasu kwata-kwata ko musulunci babu tare da su, kafirai kenan da mushrikai da munafikai. Akwai wanda yake kuma ga musuluncin tare da su, amma kuma ba su biyan gaskiya. To sai Allah madaukakin sarki ya ce irin wa'annan wallazina kazzabu bi ayatina, masu karyata ayoyin mu, to da sannu za mu musu idraj, za mu musu talala mai kamar sake daga nesa. Mutum na yin abin da rai ne ka so yadda ya ga dama, kuma rayuwa tana zuwa yadda yake so, kamar yadda mutum ke tsarin rai ne haka abin ke zuwa. Kuma mutum bai biye shari'a ta Allah, wallahi talala Allah ke kowa kake ba ka biyan daidai kuma kana samun rayuwa yadda kake so, ta lalace ake. Don kar ka saurara, kar ka dawo, kar ka yi wani kai ta tafiya. Da mutum ya kai inda Allah ke so zai zarge shi ba kuma an ƙare, babu dabara. In kai kowa mulki duniya, da lokacin ka sakan guda ba a ƙare. In ka kowa kuɗi duniya, da lokacin ka sakan guda ba a ƙare. In ka kowa ilimi duniya, da tsoron Allah ko fajirci ko menene, da lokacin ka sakan guda kyaftawa ido kamin a kyauta a buɗe ba da mutuwa ya ce. To daga wannan lokacin mutum zai cimma dukkanin abubuwan da ya yi na sauran rayuwar shi, ya fita mutum abin da yake daidai. To shine sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, da sannu za mu musu talala mai kamar sake daga nesa, sai mu kama su ta inda ba su sani ba, ma'ana ta inda ba su tsammani. Saboda me? Su sun karyata ayoyin Allah, ba su biyan gaskiya, ba akan gaskiya suke ba, ko ba gaskiya suke sawa gaba ta yi musu alƙalanci. Allah ya tsare. To abin nema dai shine walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, shine abin nema. Sannan waɗanda suke karkatar da sunayen Allah, su kuma Allah ya ce a ƙyale shi da su, a ƙyale shi da su, da sannu zai saka musu da abin da suka kasance suna aikata. To me ya ilhadi ga ayoyin Allah? Wallazina abin nan allazina yulhiduna fi asma'i wa dharu allazina yulhiduna fi asma'i. Ku ƙyale waɗanda suke ilhadi cikin sunayen Allah. Ilhadi shine karkatarwa. Me ya ma'anar karkatarwa? Shine Allah madaukin sarki ya yi wa kai ne suna cikin Qur'ani, ko manzonsa ya tabbatar mai da wani suna a cikin ingantaccen hadisi, sai mutum ya ce a'a, ba a ce ma Allah kaza, bayan Allah ya kira kai ne da wannan suna, ko manzon shi ya yi mai wannan suna. Kaga wannan ilhadi yana cikin ma'anar ilhadi. A to kai yau ko dan adam wanda Allah ya halitta, mutum ya miƙe ya ce suna ne wani dan wani, ƙasar su kaza, jihar su kaza, local government su kaza, garin su kaza, mata ne kaza, ɗiyan shi kaza, ya mallaki kaza, ka suka ce ƙarya yake. Mutum ya miƙe ya ce duk bayanin kanka, kai waye? Ce ni wani ne dan wani, daga ƙasa kaza, jiha kaza, local government kaza, gari kaza, ina da mata kaza, ɗiya kaza, kuma na mallaki kaza. Za ka ce ƙarya yake? Sunan da ya faɗa ka ce ƙarya ne, ba na shi ba. Sunan baba ne ne ce sunan mahaifin shi kaza, wani ya sai ce ƙarya ne, ba sunan mahaifin shi ba. To abin mamaki, Allah madaukin sarki Alƙur'ani ya ce shi kaza ne, kuma ɗan adam ya ce bai yarda ba, yana ta cewa ce. Manzon shi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da suna kaza, kuma wani ya ce a'a, ba haka ba ne. To shi ne Allah ce ku ƙyale. Wannan yana cikin karkatarwa. Allah ya yi maka ne suna kaza, mutum ya ce a'a, kaji ɗaya. Na biyu, Allah bai yi maka ne suna kaza ba, manzo ne bai yi ba, sai mutum ya saba Allah wannan suna, shi ma karkatar da sunayen Allah. Allah bai yi maka ne suna kaza ba, manzo ne bai yi ba, mutum shi da kai ne ya samu Allah suna. An samu matsala kaji biyu. Na uku cikin ma'anar ilhadi, karkatar da sunayen Allah, shi ne ga suna na Allah ma'anar shi kaza, a larabci an ce Ar-Rahman ana nufin kaza, amma sai mutum ya ce a ba haka nan ake nufi ba, mai rahama ake nufi ba, abinda ake nufi kaza.
Sai mutum ya ba wannan larabcin fassara da ba haka ba. To shi ma yana cikin ma'anar karkatar da me sunayen Allah. Duk masu yin haka su ne Allah ya ce a ƙyale su, ƙyale su, san su yi. Duk wanda na ce suna na kaza, manzo na ce suna na kaza, ya ce a kusa mai. Wanda bai maka yana suna kaza, manzo na bai faɗa ba haka suna na yake, ya kirkiro ya sami, Allah ya ce kusa mai yi shi. Wanda ma'anar sunaye na kaza ne amma ya ba su wata ma'ana daban, Allah ya ce shi ma ku ƙyale shi. Da sannu a kwana a tashi zan saka kama irin su da abin da suka kasance suna aikata na karkatar da sunaye. Allah ya sani. Sai malam ya ce annabu thani, nau'i na biyu na tawassuli, neman kusanci zuwa ga Allah wanda aka shar'anta. Neman kusantar Allah irin wanda aka shar'anta a addini shine at-tawassulu ila Allah ta'ala bil imani wal amali salihah allati qama biha at-tawassul, abin nan mutawassil ko mala ya ce shine neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki bil imani wal a'mali salihah, da yarda da Allah madaukakin sarki da kuma ayyuka na gari. Allati qama biha al-mutawassil, ayyukan nagari, imanin da ayyukan nagari waɗanda shi mai neman kusancin Allah ɗin ya tsayu da su, ma'ana yake aikata. To ana tawassuli da wannan. Kowa ya san imanin shi da Allah, kowa ya san kawai kowa da musulmi na zata mu wani alkhairi, amma kowa shi ya san abin da yake a kai, shi ya san kowa ya alaƙa shi da Allah, ya san irin yardar da yake da Allah. To ana tawassuli da wannan yardar da kai ma Allah madaukakin sarki da sauran waɗannan rukunan imani guda shida, to ana neman kusanci zuwa ga Allah su. To haka nan ayyuka na gari da mutum yake yi waɗanda Allah yake so kuma yake yarda da su, to ana neman kusanci zuwa ga Allah da su. Mun gane ko? To ana yi ka yi aiki na gari, ka kare karatu hizo ɗaya ko hizo biyu ko sama da haka ko kusa ga haka, sai ka roƙi Allah maɗaukakin sarki, ya Allah, saboda waɗannan ayoyi da na karanta ko hizannin nan, ya Allah ka kare ni daga kaza da kaza da kaza, ya Allah ka bani kaza da kaza da kaza, ya Allah ka warkar da ni, ya Allah ka yi ma wani na kaza, ka yi ma wance ta kaza, ka yi masu wani kaza, ka yi masu wance kaza. Ya yi ka yi azumi na nafila, aiki na gari, sai ka yi tawassuli da shi, ya Allah saboda wannan azumi da na yi kaza, ka saukar da mai ɗaki na lafiya, ka sa aikin nan da za a yi mahaifiyata a dace, ya Allah, ka sa mahaifinmu da ya tafiya ya dace da abin da yake nema kuma ya dawo lafiya. Ka ga yin wannan, ka yi sadaka ga mabukata, sai ka yi tawassuli da wannan sadaka. Ka ga aiki ne na gari wanda Allah yana so yana yarda da shi. Sai ka nemi kusanci wa Allah, ka nemi kusancin Allah, kusanci da Allah da wannan. Ka gani? Da sauran ire-iren wani. Ka yi sallolin nafila, ka yi rakawoyi kaza, ka kare ka ce Allah saboda wa'annan kaza kaza kaza, ka yi min kaza, ka kare ni daga kaza, ka yi ma wani kaza, ka yi ma wancan kaza, ka kare su wani daga kaza, ka kare su wancan daga kaza. To ana tawassuli da wannan. Kama kala ta'ala an ahli iman, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce game da masu imani. Akwai kuma dangane abin nan daga masu imani kenan, kamar yadda ya gaya mana yana mai hikaito muna abin da masu imani sun kamata. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان فآمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آل عمران آية 193. Suka ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, Ubangijinmu mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani, yana kira a yi imani.
Yana cewa mi an aminu bi rabbikum, ku yarda da Ubangijinku cewa gaskiya ne akwai shi. Fa amanna, sai muka yarda da kai Allah madaukakin sarki cewa kai gaskiya ne akwai ka. Rabbana faghfir lana dhunubana, Ubangijinku ka gafarta mana zunubanmu. Wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare mu da miyagun ayyukanmu, ma'ana ka yafe mana zunubanmu. Sannan wa tawaffana ma'al abrar, ka karɓi rayukanmu, ma'ana in ka karɓi rayukanmu to ka haɗa mu da mutanen kirki, shine wa tawaffana ma'al abrar, ka kashe mu da mutanen ƙwarai, ma'ana ka sadar da rayukanmu da mutanen ƙwarai bayan ka karɓi rayukanmu. Ka gani? To irin wannan, ka gani yanzu nan masu imani da Allah madaukakin sarki ya kaito maganar su a nan, kaga suna tawassuli da imanin da suka yi da Allah ko? Sai suka roke shi akan wannan, to ya gafarta musu zunuban su da suka yi gabanin imani, haka ma wanda suka yi yanzu cikin imani. Sannan kuma in ya karɓi rayukansu ya sadar da su da mutanen ƙwarai waɗanda ya yarda da su. Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk mutanen kirki, annabawa, siddiƙai, shahidai da salihan bayan Allah ne, su ba annabawa ba ne, ba su kai matakin siddiƙai ba ko ba samu to shahada ba, su na gari ne. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, wannan abuta ta yi kyau. Kaga waɗannan annabawa da manzanni su haɗe da siddiƙai irin su Sayyidina Abubakar da suna da Maryam da su Aisha, sannan a samu shahidai irin su Hamza su haɗe da su, sannan a samu sauran bayan Allah na gari. Allah ya ce wannan abu ta ka haɗuwa ta yi, su za su haɗu gidajen aljanna, Allah ya samu cikin su. Ka gani, tawassuli kenan da imani da suka yi, ana neman kusanci zuwa ga Allah da imani da aiki na gari, ana neman biyan buƙata gare shi da neman kariya daga abin da ba a so gare shi. Malam ya ce wa kama fi hadithi thalathatin alladhina tabaqat alaihim as-sakhra, ya ce kuma kamar yadda ya zo a hadithin mutanen nan uku waɗanda duci fa abin nan falalan duci ya rufe su, alladhina tabaqat alaihim as-sakhra, waɗanda falalan duci ya rufe kogo da su, fasaddat alaihim babal ghar, sai ya toshe ƙofar wannan kogo ne na duci. Falam yastati'u khuruj, ba su iya fita, suka kasa fita daga wannan kogo din. Fatawassalu ila Allahi bi salihi a'malihim, sai suka nemi kusanci zuwa ga Allah, sun kai kamun kafa ga Allah da me? Bi salihi a'malihim, da kyawawan ayyukansu. Fa farraja Allahu anhum, sai Allah ya kauda musu wannan duci ne. Fa kharaju yamshun, sai suka fito cikin kogon dutsen da suke suna tafiya. Wannan hadisi wayancan mutanen uku da malam ke magana, Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin. Hadisi ne ruwayar Imam Bukhari da Muslim, ingantaccen hadisi ne. Za mu ci mai karatunmu na ranar Asabar na gobe a masallacin Abu Zarr al-Ghifari, kusa da Biga main campus, mail campus. Za mu cimma hadisin karatunmu da muke yi can na Riyadus Salihin. Za mu ji cikakken hadisi ne mai tsawo, ba shi za mu tsaya kawo shi ba, kamar da malam ya kawo shi a taƙaice. Haka abin yake. Wasu mutane uku ne suka fito, tafiya ta haɗa su, suna cikin yanayin tafiya ko suna cikin halin tafiya, sai lokacin kwana ya ci musu a hanya, ba su san inda za su je ba. Sai ga kogo, wani duci mai kogo kusa da su. Don haka sai suka yi ittifaki kansu, ya haɗa kansu, shige cikin kogon ducin nan su kwanta su yi kwana, in sun tashi sun shiga da tafiya. Suna nan cikin kwance, bayan sun shiga sai dai wani duci shi ko daga sama Ya gangaro makeke, ya gangaro gangaro, ya zo daidai ƙofar kogon dutsen da suke ciki, sai ya yi tsayi ne ya taushe ya rufe. Kamar ka ɗauko gaban masallacin ka ka tura ka rufe, sai ya rufe musu ƙofa. Don haka su da kansu suka ce, kai, yau fa babu yadda za mu yi, babu hanya, babu da hanyar da za mu yi mu fita daga wannan kogon dutsen face mu roƙi Allah da kyawawan ayyuka, mu yi kamun kafa da kyawawan ayyuka, mu nemi kusanci ga Ubangijinmu da kyawawan ayyuka. Don haka kowansu sai ya tuna wani aiki da ya yi don neman yarda Allah. Suka roƙi Allah da wannan. Ɗayansu shi abin da yake yi, iyaye ne sun tsufa tuku, ba su iya bin ruwa. Shi kuma yana da ƙarfi a jika, yana da kuma yana iya bin ruwa. To shi ke ci da iyaye. Cikin abin da yake yi, yana ci da iyaye ne don Allah, kuma a ci da su ɗin ma bai ci bai sha, da mata ne da ɗiya ne da bayi ne, sai ya ba iyaye ne sun ci sun sha sun ƙoshi, sannan ya zo ya ci da shi da mata ne da ɗiya ne da bayin shi. Shi halin shi kenan. To shi sai ya roƙi Allah da wannan. To wata rana ya je ya fita, sai daɗa ya samu shagala, wani abu ya makarantar da shi ga dawowa, ya makara, bai dawo cikin lokaci ba. Ko da ya zo ya taso musu nononsu da za su sha, ya zo sai ya iska sun yi kwana. Sun wuce lokacin da suka saba, ya wuce lokacin da ya saba zuwa kai. Ko da ya zo sai suke iyaye su yi kwana. Saboda girmamawa gare su, sai ya kita da su, kai ya kace musu kwana. Ya yi tsayi na yi, bai je ya ci ya sha ba, bai ba matan shi, bai ba ɗiya ne ba, balle bayi. Sai ya zauna yana jiran su. Suna kwana yana zaune. Sai da sun ka farko, sun kai kwana mai isa su sun ka farko, sannan sai ya ba su sun ka sha. Sannan shi kuma ya je ya sha, mata ne, ɗiya ne da bayi. Ya ce, to ya Allah, in na yi wannan don neman yarda ka ne, fa furrij anna ma nahnu fihi, ka yaye muna, ka kauda muna abin da muke cikin shi, halin da muke ciki. Sai duci ya matsa kaɗan. Kaga ya nuna yayi abin don wa? Don Allah. To shi ko guda, ‘yan aiki ya kira sun kai mai aiki. Sun kare aiki, ya ba kowa kuɗin jingashi. Guda ya ce, guda kafin shi sai tafi, ya ce yana zuwa, sai ya wuce bai amsa. Kuma shi kenan bai dawo ba. Ya manta je kama abubuwan shi, sai daga baya sai ya tuno. Ya dawo. Lokaci mai tsawo, ko da ya dawo, wannan bawan Allah da ya yi ma aiki, wannan kuɗin jingan shi, ko mu ce sakamakon jinga ta yi, sai ya ci gaba da juya mai abin. Ya zo iske ga garken shanu, ga garken abin nan raƙuma, ga garken shanaye, ga na tumakai da awakai, ga bayi. Garke. Kaga garke guda duk wannan ƙananan dabbobi da muke da daga shanaye zuwa ƙasa, 100 an garke. Haka ya same su. Da ya zo wajen wannan mutumin ya ce mai, ka ba ni sakamakon jingata. Sai ce mai, duk abin da ka gani nan ka kora. Sakamakon jinga aikin ka ne. Ya ce, a'a. Ya kake mai izgili? Jinga aikin da muka ma ce ba izgili ba ne. Shi ne naka ne. Bayan ka tafi na ta juya ma dukiyarka, kuma ga yana tafi. Kuma ya gargada gargen raƙuma, shanaye, tumakai da awakai da bayi, bai ba da ko guda ba, ce to Allah ya saka da alkhairi, ga kuɗin ciyar da su da sha da su ga komai, gargadawa ya yi ya wuce. Ya ce to Allah, in na yi wannan don kai, don neman yarda ka, yaye muna halin da muke ciki. Fafarruj anna ma nahnu fihi. Sai duci ya ƙara matsawa. Matsawa gane duka biyu ba su yi ta, amma dai ya motsa nuna eh lalle ya yi don Allah. Shi ko gudan wata ɗiyar baffa shi ce yake matsanancin su. Ka san matashi da budurwa ko? In bai san Allah ba, in matashi bai karatu ya san addini ba su don Allah, ba mu samu matsala. Ita ma budurwa haka ne.
Samari da 'yan mata in dai ba su tashi gidan tarbiyya ba, ba a kula da tarbiyyar su ba, aka tsare suka samu abin da ya kamata. Da budurwa ta ci ta ƙoshi, namiji take son gani, ɗan bana bakwai take son gani gabanta, shi ma haka. Don haka ka kula wallahi, ka kula da ɗiya mata da kake, ka kula da ɗiya samari. Galibi har ka ba ta Allah mace, sai mutum ya kula da ɗiya ne mata, bai kula da ɗiya ne samari. Don me ba Allah ke so ba kunyar duniya ka gudu kan ɗaya ta ce cikin shi yake. Yadda in an ɓanna ma ɗiya kake damu, haka nan in ɗanka ya je ya kara aiki ya ɓanna wasu, kai ma haka nan ka ciki. Da mutum da washi da namiji ba a ganin abin kunya bai na gari, ba abin da dama su an ce lahira an duk abin da za a yi shi da Allah. Duk wanda bai ba da shi tarbiyya na gari ba, duk abin da suka wanda ba da ba kashe mara ba aka yi, in zunubin miliyan ɗin kai wallahi za a ba shi miliyan, za a ba ka miliyan. Amma in ka ba shi tarbiyya, ka kula da komai, addini ne, rayuwa ce, komai, ya kai shekaru balaga shekara 15 ya hijire ma duk hanyoyi na shari'a ka bi. An jarabe ka da shi, komai ya yi a fara don ka yi abin da ya kamata. Amma ka gini abin da ya kamata an samu matsala. Yaran ka boko ne suka sani. Eh, ɗaya ka yi mata boko kawai. Ranar Saturday, Sunday, kwana rana suka yi haka tashi 12 tana kwana sai ƙarfe 1 sannan ta tona kita. Ta tambayi yan aikin su an ƙare mata shayi. Ga sabon da muke yi. Ga Islamiyya a unguwar ku. Ba ta san matsala haila kuma tana da mijin da zai mata aure, ba ta masa hakkin miji a kanta ba. Ta san hakkin ɗiyanta a kanta ba. Babu abin da ya dame ka matsala kare me yana ki zuwa karatu yau ga aka yi maka kin je lectures ba. To ka ji abin da ya faru. Yana son ta sosai, ya bi duk dibara, duk hanyar da ya kabi ta yadda ya yi zina da ita tafiya. Tana da tarbiyya. Shi kenan sai ya ƙyale ta. Ba ya da zai. Dan ba a zina sai da haɗin kan ɗiya mace, sai in laifin nata. Duk Sokoto ta taru za ta yi zina da budurwa, ba a iya wasu yin ta yadda. Ba ta yadda ba, za a kama ku duka, duk Sokoto sai an kama ku. Ƙarya ne, kun yi rage mace. Don shi wajen zargi Allah ya fara da su wajen zargi. Sai ce azzaniyatu, sai ce wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji. Amma wurin sata ba. As-sariqu sai ka ce was-sariqatu. In ka ga gurbin barayi da mace ciki, gangali ta namiji. Wannan ba aikin mata ba ne. Ana janta ne. Amma wurin zina a sai ta aiki. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Ta wuce shi ke. In ta tsaya, ta yadda ke za ta saurare ka, kaga ita da matsala. Ka yi magana ta sake fuska ka sake, ta yadda ke. Ka bayar ta amsa, ta yadda za mu haɗu ka za ta je, ta yadda ke. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Ko ka duka bani. A na wuce haka nan, na yi, na wuce haka. Ta tafi a hijabi ki haka ƙasa kamar mala'ika. Iska na kaɗin gadi. Gadi wasu ake sake. Sai masu addini, sai da su liman. To shi ne fa wata rana sai shekara ta zagayo lokacin da ake yanayi rayuwa ta yi zafi kamar yadda ake yanzu a Najeriya, musamman mu arewaci. Ana nan sai wata shekara ta zagayo yadda babu shi ko yana da mai hali. Dole da kanta ta zo waje ne ya taimaka musu samu abin da za su ci gida. Ya ce mata, to ga dinari zinari kaza in kina so, amma fa da sharaɗi kike mata ne, ba wai kan ba kuma abin da za ku ci ba, ga zinari. Sai ta yadda, saboda babu dole ƙaunar ne. Bayan sun keɓanta, ya shirya, ta shirya, ya gurfana tsakankanin ƙafafunta, ta ce mai, ji tsoron Allah. Kada ka huda wannan zoben sai da haƙƙin shi. Ma'ana ka kai dispatching na. Tantanin al'aura ta kaka buɗe shi sai da haƙƙi. Me haƙƙi? Aure sai da sadaki. Tana faɗin ya ji tsoron Allah, shi ma sai ya turus, magana ta kama shi, sai ya fasa zina. Saboda Allah. Kuma kuɗin da ya bata zinare, sai mata ta da su. Ya ce, ya Allah, in na yi haka na ƙyale ta ne don ka. Ka yaye mana halin da muke ciki, sai zuci ya jaye, sai sun tafi su. To shi ne ma da ke magana. Sai a biyo mu can masallacin da muke magana, muna karatu ne a misali na mai so ne yadda hadisin yake. To shi ne ma da ke magana, Yadda ya kawo wannan ayar ta 193 a Ali Imran, masu imani sun yi tawassuli da imaninsu, to sai ya biyo baya da hadisi. Su ko ga masu imani sun yi tawassuli da kyawawan ayyukansu, ayyukansu na gari, da'a da suka yi Allah madaukakin sarki. Kaga in ka haɗa ayar da hadisi, waɗannan nasosa guda biyu, to sun zama hujja a wannan nau'i tawassuli na biyu wanda shari'a ta yarda da shi. Annabu thalith, nau'i na uku daga cikin nau'ukan kamun kafa ga Allah wanda shari'a ta yarda da shi, cikin nau'ukan neman kusantar Allah wanda shari'a ta yarda da shi, shine at-tawassulu ila Allah ta'ala bi tauhidi. Neman kusantar Allah madaukakin sarki da kaɗaita shi da bauta. Zama mai tauhidi da aƙida ingantatta ta musulunci, to ana neman kusanci da Allah wanda du'a haka to babba ne a wurin Allah madaukakin sarki. Malam ya ce kama tawassala Yunus alaihi salam, kamar yadda annabi Yunus, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya nemi kusancin Allah madaukakin sarki da tauhidin shi. Fanada fi dhulumat Allah ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Shine ce malam sai ya tsaye nan, ba su aka kai ƙarshen aya ba, ana so a dinga nuna da kai. Al-anbiya, aya ta 87 a suratul anbiya, sura annabawa. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, zunnun, kaga yayi tawassuli da tauhidin shi, sai Allah madaukakin sarki ya yaye mai abin da yake ciki. Muna sanar da kisa. Ya je ya yi tawa'azi, ya kira mutane a kaɗai ta Allah da bauta. Na kasan mutane ba da imani. Ba ka kaka da mutum ka karanta da tauhidi da aqida, wallahi kai ta fatuwa abin ba ya da daɗi ne ga wanda Allah bai shirya ba. Annabawa Allah, duk wani annabi da manzo da kaji an yi yaƙi, wurin tauhidi ne da aqida. Duk inda kaji an gwamza, wurin kaɗai ta Allah da bauta. Duk malamin da kaji akwai matsala da shi, wurin tauhidi ne da aqida. Tarihi a zauna a duniya ta shiga tarihi, ba mai cewa ka gaji kamar na ƙara lokaci, saboda labari ake ba da. Malamin bai taɓa kai ne balle ya taɓa yin saurare, ba mai damuwa. Ni ana jan ayoyin Qur'ani kawai ana fassarawa, ba a hidda roman da cikin saboda yes, kamar ana nan ana ba su tarihin mushrikan can, a yanzu ba mushrikai da shirka na yanzu ma ta haida da wani. Ka gani, duk inda kake ai ta taburza haka ake. Shi yasa kaga malaman mu na sunna su ne ake tafawa tsakanin su da makiyan masu makiyan Allah, masu mulki da masu kuɗi da ƴan ta'adda. Saboda ne magana ta kuɗi ne da ake. Sauran abin saba kake ba komai, mana karantar da alwala da wankan sarki da komai, ba ruwan kawai. Kowa baka taɓa. Amma kana karatu ka saba kamar san da wani ba, sai ka dace ka ko bacin wake an bace ka. Mutum nawa ka bata kai? An bace ka. Mutum nawa ka faɗi suna suka bata? An bace ka, kuma ka jawo sama ta faɗo wurin kowa ya bace. Ka gani? Kira ka zuwa ga Allah, Allah sun ka ɗibe shi. Bai ji daɗi ba, ran shi ya ɓaci. Annabi Allah mazu Allah ya kai ruwa, an yi aiki, abu ya gagara. Shi kenan sai ya hijira ya wasu, Allah bai mai izini. Kaga su gare su annaba ba daidai ba ne, amma mu haka ne, mutane ba su kai ne kamar da malalai ba. Baya halatta kai abuta da fasiki mai sabon Allah ka'in da na'i. Wajibi ne kuma ya ce wajibi ne ka kaurace mai. In ka yi wa'azi yaƙi, to sai ka kaurace. Ba a zama majalisa da fasikai ko majalisar fasikai. Ba aboki wanda in babu kai za a tambaye shi, in babu shi za a tambaye ka, ba da fasiki ka. Ba a yi. Wajibi ne a kaurace mutum a halin karatun nan. Da masu annabawa ba, a sai Allah ya musu izini, manzanni sai aka to Yunus sai ya tafiya ya rabu su, tun da ba su yarda su kaɗai ta Allah da bauta, sai ya tafiya shi. Kaji da Yunus alaihi salatu wassalam. Garin tafiya ya tafiya ta sai shiga jirgin ruwa. Shi da sauran fasinjoji samun matsalakar da shi teku ya ƙara gaba, tun da mutane ba su kaɗai ta Allah da bauta gaba yi. Wannan cikin tafiya jirgi sai rinka ɗebo ruwa. Yana ɗiba dama ya ɗiba zai yi ƙasa. Mai jirgi ce, to jama'a, akwai matsala a jirgin nan. In akwai wani wanda sai ya yi ba daidai ba, don Allah ya fita ya faɗa ruwa shi ɗai, kada gaba ɗaya mu halaka. Haba, Kai yanzu ne yaya? Ai ba jirgi ba, mutum sai ya nemi wani mai tsawo, wani cikakken mutum ya cafke waya ta tun da ruwa kai. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam shi kenan ya tashi a cikin jirgi, ya tafi fara cikin jirgi. Jirgi kawai ya daga ci gaba da shi. Shi kuma yana hawa da ko iska ke yi sha ɗaya buɗe baki kawai ya fara da yau ya koma ƙasan teku kwanci. Sama abinci shi ke sai kuma wannan ya narke sannan ne wani. To kaji matsala. To cikin kifin ne dada sai ya riƙa kira, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin, lalle ni ina cikin azzalimai. Na yi ba daidai ba, na baro jama'a na kaurace musu, baka ba ni izini ba. Annabi Allah manzo Allah kuma su ta'addanci suke ya sa ya fita. To wannan abin da ya sai Allah ya hana ya narke cikin kifi. Kuma Allah ya tilasta wa kifi da kai ne ya taso kasan teku ya yiwo saman ruwa ya je gaga sai ya yi amai. Da sauran abubuwan da suka samu a jiki na haɗe shi da aka da zahira menene Allah ya gaya mai ga abin da zaka ɗiba ka ci ka sha kai kuma za ka warke. Sai ya warke. Kaga ciko Allah ya ce ba don da ya zama cikin masu tasbihi ba, yana kaɗaita mu da bauta, yana tsarkake mu. Ya ce lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'ath. Da ya zo da cikin kihi har da tashin kiyama. Nan aka bari ne shi da ya narke ya bi cikin kihi, kihi ya karke shi ba. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ingantaccen hadisi cewa ba wani mutum musulmi da zai roki Allah da wannan addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, annabi ce face Allah ya biya mai buƙatar shi. In dai mutum na musulmi, ka sa ciki kamin ka wani buƙatar ka, to ka kawo ta ciki, ka kawo Fatiha, salatin annabi da so ka bijiro da sannan ka bijiro da addu'a, kuma ka samu tabbas an karɓa yadda kake da tabbacin sai ka mutu, to za a karɓa, za a biya buƙata kuma za a tsare ka. Wannan shi ne. To kaga Yunus alaihi salatu wassalam abin da yake. Mala ya ce annahu rabi, nau'in tawassuli na huɗu daga cikin nau'ukan tawassulai da shari'a ta yarda da su shine at-tawassul ila Allah ta'ala bi izhari dha'fi wal hajati wal iftiqari ila Allah. Shine neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, kamun kafa ga Allah madaukakin sarki bi izhari dha'fi wal haja, ta bayyanar da rauni da buƙata, wal iftiqari ila Allah, da kuma bayyanar da buƙata zuwa ga Allah madaukakin sarki, ko da bayyanar da talaucinka a wurin Allah, ko ce bayyanar da buƙata zuwa ga Allah ko kuma talauci. Kama kala Ayyub alaihi salam, kamar yadda Ayyuba amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ni ɗin nan rashin lafiya ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kai kuma kai ne mafi jinkan masu jinkai. Kaga tunda kai haka kake kuma wanda lafiya kai jinkai na kawai da nake. Ka gani Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam ya zauna rashin lafiya shekara 18 bai da lafiya. Al'amari ya kai inda ya kai, duk wani abin da ake jin nau'in abin da ake magani ne a yi kaza, Yunus ya yi. Duk abin da ya sani ya yi, duk abin da wani nashi ke iya yi ya yi. Har ma matar shi ta so ta kauce ma hanya don ya tashi ka ya tashi ya ce mata kake koma, wannan mutumin Iblis ne yana son ya same mu ne, kar a sake. Ya ce mata kuma sai na miki bulala ɗari. Kaje Iblis ya kasa kayan saidawa na shirka kina nema a wata ce sai na ɗari. Allah ce to ba kuma tun da haka ne a haɗa bulalle wuri guda da sun kai 100, kai mata guda 100 sun ƙare. To ka gani shekara 18. Amma kaga da wannan sai Allah madaukakin sarki ya warkar da Annabi Yunus, Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Ya bayyana da rauni ne da kuma buƙata ta yi da talauci ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Don haka sai Allah madaukakin sarki ya warkar da shi. Ana samun warkar rashin lafiya da addu'a kai.
Kai inda baka da lafiya kai ta addu'a. Sannan saura ɗan uwanka musulmai, dangi, ɗan uwa da abokan arziki su saka cikin addu'a. Ana iya warkewa da wannan. Kowace irin cuta ana warkewa. Annawul khamis, nau'i na biyar daga cikin nau'ukan tawassuli da shari'a ta yarda da shi, shine at-tawassulu ila Allah bi du'a'i salihina al-ahya. Shine neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ta hanyar addu'ar bayan Allah na gari amma raye, ko kace waɗanda an raye ba matacci ba, ta hanyar addu'ar su, ma'ana ka neme su su yi ma addu'a. Kama kana sahabatu idza ajdahu talabu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yad'u Allah, kamar yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance idan suka yi fari ko in fari ya same su, fari rashin ruwa, to talabu min annabi sallallahu alaihi wasallam an yad'u Allah, sukan nemi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya roƙa musu Allah. Saboda kaga kirki wurin manzon Allah ta kare. Salahatan abin da salahantaka wurin annabi ya kare. Don haka sahabbai sai su roƙi annabi su ka roƙa mana Allah ya kaza. To irin wannan. Walamma tuwfiya saru yatlubu abinan yatlubuna min amrihi al-Abbas radiyallahu anhu fa yad'u lahu. Walamma tuwfiya, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to sai suka rinka neman baffan shi Abbas ya rinka roƙa musu Allah. Bayan annabi ya rasu, to sai su je wurin Abbas, baban Abdullahi dan Abbas. Shi Abbas baban annabi ne, da shi da baban annabi wa da kai su. To sai su je wurin Abbas su ce mai ka roƙa mana Allah ya yi mana kasa. To ana yin wannan. Kaga sai aka baka misali da wannan. A yanzu kaga annabi na raye, ai babu wani salihi da aka kuma bayan ƙasar da kai manzon Allah. To bayan rasuwar shi, to ko waɗanne mutane jama'an da a cikin su waɗanda ake zata ma alkhairi, ba sai malamai ba, ce malamai ba, bayan Allah na gari aka ce. Kuma ko ina ana samun su, ba sai masu ilimi ɗaya ba. Kana samun wani da ilimi amma ba bawan Allah ba ne na gari, shi ne mai ilimi. Wani ba da ilimi amma bawan Allah ne na gari, duk ya ji daidai sai duk abin da zai kuma sai ya tuntuɓi malamai ya ji ga daidai sai. Duk wanda ake zata ma alkhairi cikin maza da mata, yara da manya, masu kuɗi da masu mulki da 'yan siyasa da 'yan gwamnati da 'yan birni da 'yan ƙauye, to sai ka roƙa wani yana taya mu da addu'a. Shi Allah ya san buƙatar. In kana iya faɗin buƙatar ka faɗa, in ba ka iya faɗi ba sai ka faɗi, shi Allah ya san buƙatar shi. To ana yin wannan. Kaga sai malai ce maka sahabbai suna yin wannan. Hadisin Bukhari ke. Akwai abin nan cikin littattafan hadisi mataki na biyu, Umdatul Ahkam, akwai hadisi muttafaqun alaihi ciki. Da wani lokaci an kai fari zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin huduba sai wani ya shigo masallaci, huduba ta sallar Juma'a. Yana tsaye sai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana, ya ce manzo Allah ka roƙa mana Allah ya shayar da mu wannan ruwan sama, hanyoyi sun yanke, kaza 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 kaza, samu matsala. Annabi na kan mimbari sai ya yi addu'a, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ya Allah ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu, Allah ka yi mana ruwan sama. Anas dan Malik rawai hadisi ya ce tsakanin mu da ducin Sal'i babu gida babu komai. Ma'ana suna ganin gaba, suna ganin alƙibla. Yace babu wani ba abin da tare mu da ducin Sal'i, ma'ana muna ganin gabas, babu girgije kawai ba. Yace amma annabi na wannan addu'a din sai girgije dai mu haka girgije ya fara dawowa kaɗan kaɗan, kamar garkuwa wanda masu yaƙi ke karewa, ka kare sara da suka. Yana tafiya yana kare shi, yana kawo a tsakiyar sama sai ya wace sai ruwa. Kaga shi wanda ya shigo ya roƙi annabi ya roƙi ya roƙa musu Allah, kuma kaga sun yi tawassuli, ya yi tawassuli da addu'ar annabi.
Kuma sai Allah ya karɓa. Kamin a kare sallar juma'a ana sace cikin ruwa mun ka fita, kuma an kai ta ruwa a sati ya dawo ba ruwa ba. Da an ɗan tsakaita a lafta, sai da ruwan kuma sun ka koma sun kai gyara hanyoyi da amfanin gona da dabbobi sun ka samu matsala. Ya ce kuma da sati ya dawo, ƙofar nan da mutumin nan ya shigo, ita na sake ganin wani ya shigo, ban sani ba mutumin wancan satin ne ko wani ne ya sake shigo, ya ce manzon Allah ka roƙa mana Allah ya tsaye da ruwanka, don sun yi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Annabi ya roƙi Allah madaukakin sarki, ya ce ya Allah, gefe gefen mu ne a mai da su gefen mu akan manyan duwatsu da ƴan ƙanana da wuraren da hakukuwa da itace ke tsuruwa da gefuka. Ana sace sai muka ji tun ana yin sha sai aka koma ɗin. Ya ce ko da mun ka hito aka kare sallar juma'a, ga rana muna tafiya cikin hasken rana, rana ta bayyana. To irin wa'annan suna da dama. Wani misali, ka je ka dibi umdarka wanda tun aka a kitabus sala, babu salatul juma'a, babu salatin juma'a, abin da annabi na huduba wanda ya mishi wannan magana. To kaga ana yin wannan, ana neman bayan Allah na gari da annabi ya rasu suka koma ga kofar shi. To haka abin yake zuwa. Haka ma cikin sahabbai wanda bafa annabi suna roƙon waɗanda annabi ya faɗa da yana raye cewa Allah na karɓar addu'o'insu, suna sa ire-iren su su roƙa musu Allah, musamman irin wurin yaƙi. In an gwamza an gwamza abu ya ƙi, sai su yi wanda suka san annabi ya ce ai wani na cikin wanda ana karɓar addu'ar su ba Allah ne, sai ka roƙa mana Allah. To ana yin wannan har yau hawa. Ga na ƙarshe, a annabu sadis, nau'i na bakwai daga cikin nau'ukan tawassuli wanda shari'a ta yarda da shi, shine at-tawassulu ila Allah bil i'tiraf bi dhanb, kamun kafa ga Allah da ikirari ta ikirarin zunubin da mutum, neman kusancin Allah ta hanyar ikirari da sabon Allah ne. Ana yin wannan, ka nuna ma Allah lalle na yi ba daidai ba, Allah ka cece ni, ka yi min kaza, ka yi kaza. To shi ke mun gane yawa. Malam ya ce muna a abin nan, qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Al-qasas, to suratul Qasas, abin nan, suratul Qasas, kissa wa ake ba mu ciki? Musa alaihi salatu wassalam. Musa ya faɗa, kala ya ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji na zalunci kaina, na yi ba daidai ba, faghfir li, ka gafarta ni ya Allah. Shike faghfara la, sai Allah ya gafarta. Me yayi ba daidai ba? Ya ce ya hana zalunci. Wani daga cikin ‘yan ƙabilar shi ya yi ice ne zai je ya kai gida, wani cikin ƙabilar Fir'auna shi ko ya tare shi, dole dole sai ya kai an haɗa giya wa shugaban kafirai. China iyali na yau abinci da kiki kaka. Sai ga Musa alaihi salatu wassalam, sannan bai zama annabi ba, yana gani ne ce mutum maka zalunce ne ga na yau abun ga na ce dole sai an kai gidan Fir'auna kuma iyali. Wurin Musa ya raba damben da suke yi, shi ma sai ya yi cikin Musa. Fawa kara ko Musa, Musa ma na sai kamar shi ma Musa ya nasa haka ne daga raba kuma na asasan dole ɗaya kawai cikin da mai ba zai yi wannan. Sai mu taru da ni ɗan rabo da wanda kuke faɗa tare, sai mu kai ka ƙasa. Shi kenan baka za a yi sai ko ɗai Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwar da Musa ya nasa. Wani bulo sanin da ya Musa na nashi ne, sai aka kai daidai lokaci ne sai ya rasu. Kaga kisa ne kuskure, ba a san nashi kulli yana kashe mutum ba. Ko yanzu aka ce wani suna faɗa ya nashi wani sai ya mutu, to ana lissa masa kisa na kuskure, diya ake ba da, ba a cewa kashe wani. Faɗa suke yi yasa yuka ya hude wa ciki, kisan ganganci ne, kashe mutum ake a shi ganganci ne, asali an hude mutum an ƙare, ko an da ya sare ga wuya an samu matsala, ko kuma ɗuran poison sun kai mai guban batir sun ka sa mai a baki ya.
Sha su 10 ne duka su ma a daddake ba duk a samu su mutu. Ganganci ne, kisan ganganci ne shi an sani da mutum an bashi guba zai mutu. Bulala ya lafta mata makaranta, daga nan ɗan makaranta zazzaɓi rashin lafiya sai ya rasu. To kisan kuskure ne, bulala ba sai an yi bulala ana mutuwa. Amma sanda ya sa ya buge nan ga kunne, ya watsa mai sanda a sa masa. Shi wannan an sa to irin haka. To shi ne Musa ya yi. To shi ne Musa yake roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe. Kuma sai Allah ya yafe shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A nau'i na farko na tawassuli wanda shari'a ta yarda da shi mun kare shi, mun zo ji insha Allah za mu ji kashi na biyu a kismu thani, tawassulun ghairu mashru', tawassulin da ba a shar'anta ba, shari'a ba ta yarda da shi ba. Don mutum ya yi zai kada kai ne cikin babban zunubi, wani ma ka kada kanka cikin shirka, tauhidin musulunci mutum ya lalace. Allah ya sani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.